Sauraro, ga bidiyo kashi na uku wanda muke karatu akan yadda ake rubuta haruffan Turanci. Mun tsaya a letter H, yanzu za mu ɗora da letter I. Letter I kawai abu za a ja haka, an gane? Sai a ɗanyi haka, sai a ɗanyi haka. Shikenan an samu capital letter I, wato I babba. I ƙarama kuma kawai a ɗan ja ɗan ƙarami, kar ya kai wannan tsayi, sai a mata ɗigo. Idan ba ku mata ɗigo ba, za ta kai ku ƙara. A yi mata ɗigonta. Wannan ita ce letter I babba, wannan ita ce letter I ƙarama. Letter J, a ja layi haka a tsaye, sai a ɗan lanƙwasa ƙafar ta baya ba ta gaba ba, sai a je can sama sai a haka. Kun gani? Wannan ita ce capital letter J, letter J babba. To harafi na gaba shine letter K. Letter K, a ja layi haka, sai a zo daidai tsakiya, sai a yi wani abu a karkace, sai a ƙara dawa daidai nan ɗin, sai a ja haka. Wannan ita ce letter K babba. A ja layi haka, sai a zo tsakiya, sai a haka ya sama, sai a ƙara dawa nan ɗin, sai a haka. Wannan ita ce letter K babba. Letter K ƙarama kuma, a ja layi haka, to sai a zo daidai tsakiya, sai a yi letter C. Kun ga haka? Letter C, amma a tabbata ta taɓa nan gurin. To wannan ita ce letter K ƙarama. Ga layi, sai a zo daidai tsakiya, sai a yi letter C 'yar ƙarama, a tabbata layin ya taɓa wannan. To wannan ita ce letter K ƙarama. Harafi na gaba letter L. Letter L babba kawai haka za a ja, sai a zo daidai nan, kar a ja baya saboda ba letter J za a yi ba, gaba za a ja. Idan aka yi haka, shikenan wannan ya zama letter L babba. Ƙarama kuma kawai haka za a ja. An gane? Wannan ita ce letter L babba, wannan ita ce letter L ƙarama. Kuka yi haka, sai a haka. Wannan ita ce letter L babba, wannan kuma ita ce letter L ƙarama. Sai letter M. Letter M, a ja layi haka, sai a ɗan matsa gaba, sai a ja wani layin. To sai a zo tsakiya sama, daidai nan da daidai nan, sai a ɗan ja layi ɗan ƙarami, kar a kai shi har ƙasa, sai a ƙara komawa nan, sai a jawo a karkace su haɗe. Wannan ita ce letter M babba. Bari in ƙara yi ku gani. Idan aka yi haka, sai a ɗan matsa gaba a yi haka, sai a zo nan sama, sai a ɗan ja shi a karkace a tsaya, sai a zo nan sama sai a ja. Wannan ita ce capital letter M. An gane? To small letter M ita kuma haka za a yi. Idan aka yi haka, aka yi haka, kawai sai a ɗan yi haka, a ɗan yi haka. Da capital letter M da small letter M iri ɗaya ne, kawai bambancin su babbar dole ta zama babba, ƙaramar kuma ta zama ƙarama. Yau to sai letter N, haka za a yi kamar letter M. Idan aka ja layukan nan guda biyu aka yi haka, to sai a zo daga nan sama, layin farko ba layi na biyu ba, daga nan sama sai a jawo layi ƙasa, kar a tsaya tsakiya, a ja shi a haɗe har nan. Yawwa, a ja shi ya zo har nan. To wannan ita ce capital letter N. Kun ga haka? Kun ga haka ko? To sai a zo sai a jawo haka. Akwai waɗanda suke yin kuskure sai su jawo layin daga nan ya haka, ba daidai ba ne ba. Daga farko sama za a ja, a ja zuwa ƙasa a haɗe. To sai small letter N. Small letter N ta bambanta da capital letter N. Ga capital letter N, kun ga haka? To ita small letter N ga yadda za ku yi mata. Idan kuka yi haka, kuka yi haka, kawai sai a haɗe nan gurin, shikenan. Wannan ita ce letter N ƙarama. Idan kuma gwani ne kawai haka zai yi. Kun ga haka? Yawwa, to wannan ita ce letter N. Bari in ƙara yi ku gani. Kun ga haka? Kun ga haka? Sai a haɗe sama, shikenan an samu letter N ƙarama. Letter O, letter O kawai haka za ku yi, ku kewaye kawai. Wannan ita ce letter O babba, wannan ita ce letter O ƙarama. An fahimta? Amma dalla. Wannan karatu daga makarantar Phenomenal Success Academy yake. Ina mana fata alkhairi, Allah albarkaci lamuran mu. Love you, bye for now.